Bismillahirrahmanirrahim. Barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni ɗan uwanku Habib Abdullah, wanda ke gabatar da shirye-shirye a gidan kamar kullum. A yau inda za mu shiga cikin littafin Magana Jari, inda za mu fara da labarin Sarkin Zairana da Sarkin Bokaye. Akwai wani sarki a Zairana wanda Allah ya nufa da ƙiba, ga abin har ba iyaka, ga idan ka gan shi sai ka ce giwa, ga in ya zauna ba yadda zai ya ga cibiyarsa, duk dokin duniyan nan duk bai iya ɗaukarsa. Ga in ya tashi daga zauren gidansa zai shiga, ga mutum ya yi tafiyar loko biyu sarkin bai isa ba. Sarki fa duk abin ya dame shi ga bisa ga wannan ƙiba tashi. Bisa ga wannan ƙiba tashi kuwa ba abin da ya ƙi cin abinci, shi ba abin ya ƙi cin abinci ba ya mutu. Saboda haka ya tara bokayen ƙasarsa, ya ce su yi ƙoƙari su sama masa maganin da zai sa shi ya rage ƙiba. Bokayen suka shiga aikinsu, kowa sai ya sassaƙo wannan itacen, ya gino wannan saiwa, ya kai wa sarki ya yi ta sha, amma a banza. Maimakon ya ragu sai ya ƙara ya ƙibar, kullum kamar ya fashe, sai ka ce maganin ƙara ƙiba suke bashi. Da sarki ya ga haka sai ransa ya fara ɓaci, ya yi kamar ya yashe kansa don haushi. Ga duniya Allah ya bashi, ƙiba ta hana shi jin daɗinsa. Yana nan haka sai ya ji labarin wani boka wanda ake kira Gara mai abin mamaki. Sarki ya aika aka kira shi, ya bayyana masa da bakinsa cikin halin da yake ciki, ya ce ya warkar da shi kuwa. Wannan bokan ya ce ya warkar da shi kuwa, sai ya yi in ya warkar da shi kuma zai yi masa kyauta wacce har sai ya kasa godiya. Gara ya ce, to ga Allah ya taimake mu, amma ya in ka yarda ranka ya daɗe, ina so ka bani kwana 3 in je in shawarci ga aburƙuma inna uwa maba da mama. Abin da muka yi da ita duka zan zo in gaya maka. Sarki ya ce, to je ka, na baka izini kwana 3, amma kada ka wuce haka. Gara ya yi bankwana ya tafi, ya yi tunanin inda zai fito wa sarki ya yaudare shi. Ya san dai in ban da wautar sarki, in ba wautar sarki ba, wane boka ne zai iya da hukuncin da Allah ya yi? Bayan kwana 3 sai Gara ya komo wajen sarki ya ce, Allah ya baka nasara, na dawo. Sarki ya ce, to ina labari? Gara ya ce, ga Allah ɗaukake ka, ga ai sai a bar kaza cikin gashinta, ga al'amarin ya tayar min da hankali. Sarki ya ce, to me ka gani? Ya ce, faɗa min ga ina ji. Gara ya ce, ga Allah ja zamaninka, ai ba na iya faɗin abin da innata ta gaya mini saboda baƙin cikin ga al'amarin. Jiya na rantse har da rawaninka ban yi barci ba. Jiya na rantse har da rawaninka ban yi barci ba. Abin da na gani ya fi abin da na gani ya fi sai a bar wata wahalar neman magani. Abin da na gani ya fi sai a bar wahalar neman wata magani a tasan ma istighfari. Sarki ya fusata ya ce, yau ka zancen banza, na ce ka gaya mini abin da ka gani, ka tsaya kana kewaye-kewaye. Gara ce, ga Allah ya yi wa sarki rahama ga rahama, innata ta ce saura kwana 40 ka riga mu gidan gaskiya. Sarki ya fusata ya ce, a kama shi a ɗaure. Dogarawa suka cafe shi. Gara ya ce, dama abin da nake gudu kenan da gaya maka gaskiya. Aka dai ya iza ƙeyarsa zuwa gidan kurkuku. Sarki ya shiga zulumi abin nan da Gara ya faɗa. Ya ce, na san Gara fa shahararre ne Bisa ga al'amarin aljanu, ba abin da ya fi dai sai ya a riƙa ƙidaya kwanakin da ya faɗi. In sun cika 40 ɗin ban mutu ba, na san Gara ƙarya yake. In kuwa nan na ga bayan kwana 38 ko 39 na fara ‘yar mashashara, na san ni tawa ta ƙare. Wannan zulumin ne da ke ran sarki ya sa ya tsinke, ko abinci baya iya cin abincin kirki, balle ma ya faranta ransa da waɗansu ƙawace-ƙawacen duniya. Saboda haka kullum sai ramewa yake don zulumin. Duk mutane suka rasa kansa, suka rasa gindinsa. Bayan kwana 30 da wannan magana, sai tashin hankalin nan ya yi masa yawa har ya sa kansa ya riƙa ciwo. Ranar 39 ya ji ciwon kan nan ƙaruwa, sai ya kira ɗansa ya danƙa masa mabuɗin taskoki. Ya yi ta yi masa wasiya, yana gargaɗin, yana cewa su tasu ta ƙare. Yaro bai san abin da yake nufi ba, tsammani yake don ya fara tsufa ne yake so ya nuna masa al'amuran mulki. A nan dai kwana 40 suka cika, sarki na jiran mutuwa, bai ga ya mutu ba. Kwanaki suka kai kwana 45, sarki bai ga ya mutu ba. Sai ya aika aka zo da Gara daga gidan sarƙa, ya ce, "Ka ce bayan kwana 40 zan mutu, ga shi yau kwana 45 da maganar ban mutu ba." Gara ya ce, "Dama maganin rage ƙiba ka tambaye ni, to ƙaryan nan da na yi na ce saura kwana 40 ka mutu, ga ita ce maganin. Ka tambayi kowa nan garin ka ji, ba ka rage ƙiba ba?" Da sarki ya ji haka sai hankalinsa ya kwanta, ya bushe da dariya. Mutane suka yi ƙyaƙyace baki ɗaya, suka ƙyaƙyace baki ɗaya. Lalle Gara ya isa ɗan duniya. Gara ya ce wa sarki, "Ba abin dariya ba ne, sai ka bani abin da ka alƙawarta mini." Sarki ya sa aka yi ta kawo masa riguna da zannuwa da wanduna, ya kuma ce duk mai ƙaunarsa ya yi wa Gara kyauta. Mutane suka yi ta zuba masa kuɗi, tun yana godiya har ya fashe da kuka don murna. Sarki ya sallame shi, ya kwashe kayan da aka ba shi duka ya tafi. Kullum kullum in ana ta labari sai sarki ya yi ta yi wa kansa dariya in ya tuna abin da ya yi daren da kwanan nan na 40 za su cika, da ya yi ta yawo tsakar gida shi kaɗai, ya kai gwauro ya kai mari, yana salati ga fiyayyen halitta, ga fiyayyen talikai, yana salati ga fiyayyen talikai. Ma Aku na ƙare wannan labari sai Musa ya ji zakara na cara, gari ya waye, ya rasa abin da zai ce wa Aku ya huce, sai ya shiga gida. Ya yini ranan nan bai ce wa kowa komai ba. Magariba na yi sai ‘yar tsohuwan nan ta dawo. Waziri ya aiko ta da takarda wai daga Mahamudu ta kawo masa, ta kawo wa Musa. Musa ya karɓa ya karanta ya ce, "Ga Allah waɗannan abin nan da ke hana ni fita tsohuwata ce. Yanzu haka yallaɓai duk karkaran nan da mace da namiji ka ji jin wani abu sai Mahmud. ‘Yan mata ma yanzu ba su da wata waƙa sai ta Mahmudu." Musa ya ce, "Har waƙa ‘yan mata suka yi masa? Don Allah in kin iya rera mu ji." Ga ‘yar tsohuwa ta karkace kai don iya ƙissa Ta fara waƙan nan wadda ba ta taɓa jin ko jinta ba. Jama'a ku zo ga kallon Mahamudu wanda ya wuce wargi, ya fi ƙarfin sai gobe, ya wuce mai wargi, shi ne ya kori sinarwa har ya kashe masu sarki, ya fi ƙarfin sai gobe, ya wuce mai wargi. Mahamudu Waga Musa, mazaje da sun ka kawo ƙarfi, ya ƙi wargi dattijo, ba ya son mai wargi, zaman gida na rago, sai ɗan da ke gudun mai ƙarfi, ɗan sarki da ke sarkin mata, shi da su a nan daidai, ya fi wargi Mahamudu, ba ya son mai wargi. Da Musa ya ji wannan waƙa, sai idanunta suka jujjuye. Tsohuwa ta tashi ta tafi ruwan waziri, ta gaya masa, waziri ya yi mata kyauta. Da asubahin farko Musa ya yi ɗamara, ya ɗauki wata barbara, ya ɗauki wata barbara, ya tafi wajen Aku ya ce, "Zan tafi, ko ka yarda ko baka yarda ba." Ya Aku ya duƙa ya ce, "Yallaɓai, ya ina da ikon hana ka, in dai ka fita ka sami ɗan kwabo ka yi sadaka. Allah ya ba da sa'a." Musa ya ce to, ya juya zai fita. Aku ya ce, "Ab, yallaɓai, ko za ka dakata ka ɗan fita ta taga ga in samo maka wani maganin ƙarfe da na gada daga kakana? Ka san fa mazaje ba a tasan musu ba shiri." Musa ya ce, "Gaskiyarka, yi maza ka ɗebo mana, amma kada ka tsaya." Ga Aku ya fita ta taga, ya samu wata itaciya ya haye, ya yi zamansa can. Da ya ga assalatu ta kusa, ya ɗebo ganyen itaciyar da bai san ma kowace irin itaciya ba ce, ya taso fir ya kawo Musa. Musa ya karɓa ya ce, "Amma kuwa ka tsai da ni." Ga Aku ya ce, "Ba ka san iyakar inda ya tafi ba ne, da ba ka zarge ni ba kan daɗewa ba. Ka san fa, ka san a dafa maka, ka sa a dafa maka ka yi wanka da shi, ba daɗe ba dai ƙarfe ba sai wani abu." Musa ya ce, "Ka ji assalatu ta yi." Ga Aku ya ce, "Ba komai, ga ka tafi gobe zuwa da wuri ka tafi, ga a zuwa da wuri ai ya fi zuwa da wurwuri. Kafin ƙara kiran sallah, bari in gaya maka wani ɗan labari guntu." Wannan shine ƙarshen labarin Sarkin Zairana da Sarkin Bokaye. Ga ku ci gaba da kasancewa da mu, ku yi mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda zarar mun yi sabon shiri, insha Allahu zai isa gare ku. Mun gode.